Halinsa birda'i jamali yana tattare yana kewaye birda'i jamalihi da wato kwarjallan kyansa da kyansa da komai aka abin nan ɗinsa ta mai da shi gida sallallahu alaihi wasallama. Saboda abin da ta dinga gani yana faruwa. Ya je ya tambaye ta ina abokaina wanda muke huɗa da su, sai neme sun rasa da safe. Sai suka ce ai kiwo suke tafiya. Ya ce kuma ba ni, to gobe da ni za a. Sai ya ɗauki sanda sai suka tafi. Suna zuwa sallama sai ko wani jan zaki sai ya fito ga rero kai bauta. Yara suka dare. Sai annabi ya kalle shi sai zaki ya kwanta. Sai ce shugabana ban san a nan kake ba. Ya ce me ya kawo ka? Sai ya ce ai dan nake zuwa dama ina kalaci da sun fito. Ya ce baka kyautata makotaka ba, makotanka a kusa da su kake ka dinga wannan. Sai ce daga yau ba zan sake ba, na bar gurin nan. Ita kuma aka je aka gaya mata ga abu, ta ɗauko mayafi, zaki ya fi gaban kuma aji, dole sai daga nesa. Sai ta gan shi ya taho cikin kwanciyar hankali, yaya? Sai ce mata ai zaki ne ya taho, zai abin ya ce bai san na gurin ba. To daga nan muka yi alkawari ce bai sake dawa nan ba. To sai ta firgita da wannan. Dan nan suna sun fita ana wannan a ƙofar gida ana abu da yara, sai waɗansu mutum biyu suka ce wannan, sai ce wannan shine, sai ce shine, kwantar da shi ya keta kirjinsa, ɗauko zuciyarsa. Sai suka fita a guje suka ce mata zaka akhanil qurashi, wa'ansu mutane sun zo sun ka zaka akhunal qurashi, waɗansu mutane zo sun kama sun tsaga kirjinsa. Ta taho da sauri sai ta gan shi kamanninsa sun canja. Sai ta ce masa me ya faru? Ta ce waɗansu mutane ne suka zo suka tambaya waye wannan shine, ya ce masa ɗayan ya ce shine. Sau kwantar da ni suka tsaga zuciyata, ƙirjina suka ɗauko zuciyata suka yi abin da suka yi suka mayar suka shafe. To ta gaka sai ta ce to wannan ba zan iya zama ba, kar wani abu ya same shi a hannuna. To shine sai ta mai da shi gida. Eh, sallallahu alaihi wasallama.